A ba mu labarin abin da ya fara cikin kotu.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Kamar yadda kuka gani, shi maganar shaida, duk abin da baka da shaida to kar ma ka kawo shi. Yanzu ita mai shari'a ta sa 18 ga wata. Wannan 18 ga wata shine ranar da kowa zai kawo submission nasa. Kuma ta ba da kashedi cewa lalle lalle kar kowa ya kawo fiye da shafi 40 zuwa 45. Ka san sun kawo tibi na takardu, wannan takardu ɗin 20,000. To ta ce duk abin da ba a ba da shaida a kansa ba kar a kawo. Don haka wannan takardu nasu sun zama aikin banza, sun zama takardar tsire. Kuma kamar yadda muka ƙara tabbatarwa da cewa shi baturen zaɓe, returning officer, shi Professor Ibrahim, ya riga ya ƙara tabbatarwa a gaban kotu cewa ba ma shi ne ya soke zaɓen Gama ba fa. Wannan Umaru Tanko Yakasai shi ne wanda ya ɗebe takardu guda 62 ya je ya kai wa wani babban ofisa police a headquarter, kuma wannan ofisa ɗin bai kama shi ba. Anyway, wannan mutumin ina so in tabbatar muku da cewa da ma mun yi addu'a izo i ba da shaida, da ya ga yanda ake keta mutane a gaban alkali. Amma Allah ya rufa masa asiri, bai zo ba. Abinda muke so mu ce na ƙarshe shine wannan mutumin, idan abin da i ran 9 ga wata Allah i duba da manzansa da komawarsa ga Ubangiji ya duba ya yi ba tare da wani mutum ko wata mace ko tsohuwa ko sarki ko talaka ko gyartai ya influencing ɗinsa wajen taking decision ɗin da ya yi ba, Allah ya saka masa da wannan. Amma idan ya yi akasin haka, Allah Ubangiji, Allah ya rama mana. Domin ya tayar wa da mutane hankali da sunan mai gaskiya, ashe ƙarya ce, ba daidai ya yi ba, kuma ya tozartar da mutane. Amma Allah cikin ikonsa yanzu gaskiya ta riga ta tabbata, an tabbatar da cewa Umar shine wanda ya kwashe wayannan takardu, kuma shine wanda ya rubuta takarda cewa Gama a soke ta.
To, zuwa.